Ƙuduri da na kawo, Mr. Speaker, na neman agaji daga gwamnati ga 'yan uwanmu waɗanda suke harka saye da kuma yanka shanu da saidawa da ke a Abatuwa ta Funtuwa, da kuma neman a yi hanya daga Abatuwan ta yi linking da Eastern Bypass na Funtuwa wanda gwamnati ta ba da aikin shi. A cikin ɗan 'yan kwanakin da suka wuce, Mr. Speaker, an samu ibtila'i na wannan hare-haren da ake, su ma ya shafe su, inda masu shata shanun nan suka je suka kwashe musu shanu, wanda kuma shanun da suke amfani da su ne wurin kasuwa su yanka su saida. A cikin asarar da aka samu, yawanci ta kai ga 'yan kasuwar yanzu. Wallahi, Mr. Speaker, wanda yake yanka sa 10 da ya je ya sassaida, bai wuce yanka sa ɗaya ko kuma su haɗa gwiwa shi da wani, saboda jarin ya riga ya karye. Nan muke neman gwamnati ta shiga don ta kai musu ɗauki. Na biyu kuma, hanyar da su Fulanin suke biyowa su zo kusa take da wannan Eastern Bypass na Funtuwa. So muke roƙo, daga Abatuwa kana ma hangen hanya, kuma gwamnati dama ta jiha ta ba da dama a gyara hanyar. Muke roƙon mai girma gwamna da ya sa wurin wannan aikin hanya a shiga hanyar ta yi linking da ainihin karar shanu ɗin, saboda jami'an tsaro su samu sauƙi duk lokacin da aka samu attack irin wannan. Don lokacin da aka kira aka ce an kwashi shanun, sanda jami'an tsaro suka zo kam, babu hanyar da mota za ta bi balle a iya bi a ga ko da abin da za a iya yi. Haka suka gudu da wa'innan shanun. So da wannan muke roƙon gwamnati da cewa ta yi linking wannan hanyar sabon titin da aikin da ta ba da ya shiga cikin Abatuwa, sannan kuma a ba su tallafi don rage raɗaɗin da suke cikin shi. Na gode ƙwarai, Mr. Speaker.
Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, 'yan jarida, 'yan kallo, assalamu alaikum. Na miƙe ko kuma na tsaya nan tsaye gaban majalisar dokoki ta jihar Katsina domin goyon bayan wannan ƙudiri na ɗan uwana, ɗan majalisa mai wakiltar shiyar Funtuwa, domin ni wannan ƙudiri da ya je ganau ne ba jiyau ba. Akwai da a time wanda shi mai girma distinguished senator mun je wani wuri da shi ya je masu ta'aziyya, to ni dalilin haka ma na san abin. To ka gani ganau ne ba jiyau ba. Wannan ƙudiri da ɗan uwana ya kawo yana da mahimmanci, kuma yana roƙon 'yan majalisa da su ba da goyon baya domin a samo mafita da hanyar da za a taimaka ma wannan bayan Allah. Na gode sosai, Mr. Speaker.
Kawo a game da kira ga wannan ɓangare na gwamnati don gina samar da wannan hanya da za ta haɗa da Western Bypass, wannan hanya da mai girma gwamna ya ba da ana yi a garin Funtuwa. Hakika wannan kira da ya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, la'akari da irin abin da ya faru ga wa'annan bayan Allah 'yan uwanmu, kuma da muhimmancin hanyar wadda a lokacin da ya faru ɗin rashin wannan hanya ya sa ba a iya samun yadda aka tare abin da wannan 'yan ta'adda suka yi ba. Jami'an tsaro sun je kamto, amma babu hanyar da za su bi da mota, kuma duka tsakanin ba nisa, kamar yadda ya faɗa, kana hangen ma inda su suke da inda aka yi musu abin. Don haka ina goyon baya kuma tare da kira ga 'yan uwanmu su goya mana baya don a yi kira a samar da wannan hanya ta haɗa da waccan da ake gyara a garin Funtuwa, don mutane su samu sauƙi, musamman masu sana'a kasuwanci na dabbobi a wannan wurin. Na gode ƙwarai, assalamu alaikum.
Those against the ayes have it. Clerk, proceed.